Wannan mai tambayar yake cewa faɗin Allah ta'ala inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, na Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Yake cewa shin wannan ya haɗa hadda laifi da yake tsakanin mutum da mutum? Amsa shine a'a. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata yana yafe zunubai baki ɗayansu, komai yawansu kuma komai girmansu. Babu wani zunubi da girmansa ko yawansa yake sa ya gagari Allah ya gafarta shi, babu shi. Idan mutum ya sake shaiɗan ya yi masa huɗubar cewa shi zunuban shi sun yi yawa ko zunuban shi sun yi girman da Allah ma ba zai yafe ba, to wannan shaiɗan ya riga ya kai shi wata gaba mummuna wacce kuma dawowarsa sai ikon Allah, saboda ya kai shi gadar yanke ƙauna da rahamar Allah. Don haka shi Allah babu wani zunubi da yake gagara shi ya gafarta masa, sai dai in ba a nemi tubansa ba, ba a nemi gafaransa ba. An gane da kyau ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa ya bi Adam, ya kai ɗan adam, law balagat dhunubuka anana sama'i, idan da zunubanka daga ƙasa za su taɓo sama, thumma laqitani, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, ko thumma astaghfartani, sannan ka nemi gafarata, Allah ya ce gafartu laka wala ubali, zan yafe maka su ba tare da na damu ba. Gafartu laka wala ubali, Allah ya ce zan gafarta maka ba tare da damuwa ba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, cikin hadisin qudsi ko hadisin Abu Dharr, Allah madaukakin sarki yake cewa inda a ce menene nake son kawo cikin hadisin, akwai shahid ɗin da nake so na kawo, amma dai kuma ya ɗauke mu. Yawwa, ya ibadi, ya ku bayina, Allah ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ba dare ba rana kullun cikin aikin zunubi kuke da sabo. Allah madaukakin sarki ya ce kullun ba dare ba rana cikin aiki kuke na sabo. Allah ya ce ni kuma ko da yaushe cikin aikin gafara nake. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, inna Allah yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan wanne ya aiki mara kyau na sabo da rana ya tuba da daddare. Wa yabsutu yadahu bin nahari, Allah kuma yana shimfiɗa hannayensa da rana liyatuba musii'ul layl, saboda wanne ya zunubi da daddare ya tuba. Kenan ko da yaushe Allah cikin karɓar tuba da kuma gafartawa bayi yake, amma waɗanda suke neman gafarar Allah. Saboda haka wannan aya tana ƙara fito mana da girman Allah ne. To amma zunubin da Allah yake yafewa shine zunubin da yake tsakanin bawa da Ubangiji. Amma idan ya zanto zunubin ya haɗa da haƙƙi na wani, to wannan haƙƙin Allah ba ruwan shi da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat indahu li akhihi mazlama, wanne ya zama cewa akwai wani zalunci a gurin shi na ɗan uwan shi, ma'ana akwai wani abu da ya zalunci ɗan uwansa yana nan a gurin shi, manzo Allah ya ce falyatahallal minhu al-yawma, to tun yau suna shaida juna, ya je ya warware kansa, ya warware wannan kullin da yake tsakaninsu.
Qabla an yakuna yawmun la mala la dinar wala dirham, tun kafin ranar da ba zinare ba azurfa ta zo, saboda ita lahira ba a biya da zinare da azurfa. Da haka duk wanda yake akwai haƙƙin wani, to Allah baya tadakhuli, sai in mai haƙƙin ne ya ce ya yafe maka, sai zanto cewa shi kenan. Shi yasa malamai suke cewa idan mutum yana da haƙƙin wani ba zai iya tina ina zai ga mutumin ya biya shi haƙƙin shi ba, to ya ɗauko wannan haƙƙin ya sadaka da shi, ya nemi Allah ya kai ladan zuwa gare shi. Amma a haka inda za a ce sai bayan shekara 10 sai kuma ga mai haƙƙin ya zo, to za ka ɗauko haƙƙin shi ka bashi, kai ka zauni ladan. Wannan shine hukunci. Ba za ka zo ka ce ai da ne ta neman ka wallahi ban ganka ba sai ne maka sadaka da shi ba, wannan magana ake ba. Ai shekara 10 ina ta tsumayin ka ban ganka ba, wannan shine haƙƙinka, gashi. Ina fatan mun gane. Kun ga ai shine abin da wancan ɗaya daga cikin mutane uku da suka shiga cikin kogon dutse, dutse ya murgino ya rufe bakin kogon, suka rasa hanyar fita, suka yi wa kansu abin nan nasihar cewa to fa wannan gurin da muka shiga, mun shiga gurin da idan ba tawassuli muka yi da wani aiki da muka san mun yi don Allah, don Allah muka san mun yi don Allah muka yi wannan aikin ba, in ba shi ba ba abin da zai fitar da mu daga gurin nan. Ɗaya daga ciki da ya tashi tawassulin shi, ai tawassuli yayi bi raddil mazalim ko bi raddil huquq. Yace ya Allah, ka san na taɓa ɗaukar wani ɗan ƙwadago, mun yi ittifaki da shi akan kuɗin da zan biya shi. Lokacin da ya je ya yi aikin ya sha wahala ya dawo, na ba shi kuɗin shi sai ya raina, ya tafi ya ba su. Na sai awaki da kuɗin na kiwata. Wata rana da fatara ta kamo shi ya dawo ya ce in ba shi kuɗin shi. Na ɗauki wannan garken awakin duka na bashi. Allah, in dai don tsoronka na yi, don gudun cin haram da mayar da amana zuwa ma'abocinta, Allah ya Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Sai dutse ya matsa giririm, sai suka ga haske. Kowa sai fara tuno abin da ya. Wani ya tawassuli da kamewar shi daga haram, wani ya tawassuli shi kuma na ukun da biyayya ga iyaye. Na ukun yana gama tawassulin shi kawai dutse gangar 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 ya murgine, suka ga ƙofa ta buɗe suka fito. To wannan dai yana cikin karamcin Allah. Ka duba fa, kai abu ka nemi yafiyar Allah ya yafe, ka mayar da abu, kuma idan ka shiga matsi ka tuno wa Allah, ka tuno da wannan, ka wa Allah magiya da wannan, kuma Allah ya biya maka buƙata. Shi yasa kar ka yadda ya zama baka da wata ibada ta sirri tsakaninka da Allah. Wallahi kar ka yadda ya zama duk rintsi akwai wani abu da kake kawai dan Allah kake yi, ba kuma za ka yi ba ne dan in ka shiga matsala, a'a. Amma ita irin wannan ko ta kwana, in wani abu ya taso, to sai ka je ka kai gaban Allah, ka maza ka tuno, ka ce ya Allah na yi kaza, na yi kaza, in dai dan kai na yi, ya Allah kai min kaza. Zaka ga Allah yayi wallahi cikin sauƙi. Shine amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. An gane ko? Allah ya sa mun dace. Saboda haka duk wanda ya san yana da haƙƙin wani a hannunsa ya biya shi haƙƙinsa. Yafiyar Allah, Allah zai yafe maka saboda ka ci haƙƙin wani, ka taka doka. In ka ce Allah na tuba, sai ya yafe maka. Amma haƙƙi sai ka biya mai haƙƙi haƙƙin shin mutum bai biya ba a duniya zai biya a lahira, sai dai in ya yafe masa ko kuma wani dalili. Wallahu alam. Shi kuma wannan yake cewa me hukuncin mutanen da suke harabar masallacin Juma'a ranar Juma'a liman yana huɗu ba su kuma suna surutu? Bai kamata ba, bai dace ba. Haramun ne mutum ya zo masallacin Juma'a, in ya shigo ko a haraba yake a tsaye ina masallaci, saboda nan gurin ai da yake masallaci ne. Idan cikin masallaci ya cika, ina ne yake zama masallaci? Haraba. Haraba tana da hukuncin masallaci a lokacin da masallaci ya cika. Inda a ce daga masallacin Juma'a yanzu a ce misali sau zai kai har makarantar 'yan mata, an fahimta ko?
Ko kuma daga masallacin Juma'a namu na Ahlus Sunna a bypass zai kai har ina za mu ce, zai zo har kwanar Fulata, kuma mutum yana jin huɗuba, kuma ya zo masallaci ya samu saunan ya tsaya ya zauna, to haramun ne ya ci gaba da magana. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan cikin ingantaccen hadisi. Manzon Allah ya ce wa man qala li akhihi ansit yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu faqad lagha. Wanda duk ya ce da ɗan uwansa yi shiru ranar Juma'a alhali a lokacin liman yana huɗuba, manzo Allah ya ce yayi lagau. Akwai riwaya da ta zo wa man laga fala salata la. Wannan kuma ya lagau bai da ladan sallah, ko ba a ce ya sako ba, amma ba shi da ladan sallar Juma'a, kuma ba a ce ya sake ba. Ya yi ta amma ba lada. Kamar wanda yake zuwa gurin boka ne da aka ce zai kwana 40 ba a karɓi sallar shi ba. Ai concept ɗin sallar da ginin ta ya ruku'u ya sujada yayi, amma Allah ya lalata ladanta, kuma ba a ce ya sake ba. Amma ya ce to bari ya sake, ko ya sake kuma ta yayi bid'a, ba wanda ya sa shi, asara ce ya buga ta. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka kaga sai mutum ya kiyaye. Da haka duk lokacin da mutum ya zama mustami ba sami ba, ma'ana yana sauraro ba yana ji ba. Akwai bambanci tsakanin kana jiyo huɗu ba da kuma kana sauraron huɗu ba. Abin da manzon Allah ya yi magana a kai shine mutumin da yake sauraron huɗu ba. To kaga ba za ka zama kana mai sauraron huɗuba ba sai ka shigo masallaci, ko ka zo ka tadda inda sau ya tarar, ka zo ka tsaya, ka sa shimfiɗarka ka zauna, ka taho ka samu masallaci limai na huɗuba, to a lokacin ka zama mustami. Amma ba mamaki yanzu daga kan kwana za ka iya jiwo me? Za ka iya jiwo huɗuban liman. A lokacin kai sami'u ne, kana ji, amma ba mustami ba ne kai. Ba mamaki daga gidanka kana wanka kana jiwo huɗuban liman, kai sami ne ba mustami ba ne. Ba za ka zama mustami ba sai lokacin da ka shigo masallaci, ka zo ka zauna, ka tarar da sau ga inda ya tsaya, kai ma ka sa abin nan ɗinka ka sa, to a lokacin nan ka zama mustami lil khutba. Sai kai shiru ka kame bakinka da kai ka asarar me. Maza Allah ya ce wa man massal hasa, wannan liman yana huɗuba shi kuma yana wasa da tsakon kwani, maza Allah ya ce faqad laga, yayi lagau. Da haka wanda zai zo ana huɗu ba kokokur kokokur yana jan carbi kokokur kokokur, lagau ne, lagau ne. Ko kai kafi uban kowa zakirai, kayi lagau. Ina fatan mun gane. Saboda a lokacin nan ibadar da Allah ya umarce ka da ita shine me? Alistima, kai shiru. Idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Wannan shirin yanzu shine ibada. Duk wani abu da za ka yi wanda ba wannan shiru din ba, sunan shi lagau. Ina fata mun gane. Wanda zai iya kaiwa ga mutum ya rasa sallar Juma'a. Ina so ku riƙa gane karatu da muke yi, ku riƙa gane cewa shi musulmi abin da aka ce mai haka zai yi kawai shi ake so yayi. Akwai gurin da za a ce maka bacci kawai ake so ka yi, kuma wannan baccin shine ibada, kuma duk abin da kai ba baccin nan ba ka yi bid'a. Kamar a ina? Kamar a Musdalifa. Idan mutum Alhaji ya baro Arfa ya zo Musdalifa, abin da ake so a lokacin ya zo ya sallar magariba ya isha kawai ya kwanta ya huta. Ba wanda ya ce ya tashi karatun Ƙur'ani, ya tashi wasu zikire-zikire, ya tashi wani abu, ba a buƙata, kawai ka kwanta ka huta, saboda ka tattali kuzari a jikinka. Gobe za ka tashi kai tafiyar aƙalla kilomita 16 kana neman gurin jifa. Wannan kuzarin naka shari'a take nema, take tattalan maka. Shi yasa ba a ce maka kai azumin ranar Arfa ba kana tsaye a filin Arfa. Kai kawai abin da ake so filin Arfa ko bacci ne ka je ka yi a gurin. Illa iyaka kamar yadda muka faɗa, wanne ya tsayaye a wani abu a gurin kuma ya fi ka lada. To amma a nan ga abin kawai da ake so kai. To sai ka zo ka canja ka ce ai ni zan iya nafila 1000. Waye sa ka? Ita shari'a tana da alaƙa ne da an sa ka, sannan kuma an ce ga yadda ake so ka yi. In mutum ya fahimci musulunci a haka ya huta. Amma duk lokacin da ka fahimci musulunci akan ya kamata in yi kaza, To za ka shar'anta ma Allah dokoki, kuma a cikin abin da za ka ƙago ma Allah ka shar'anta, sai an samu abin da ya ci karo da na Allah. Kuma shaidan ya ziga kai ce ai naka ya fi kyau akan na Allah da na annabi, ka aje na annabi, ka aje na Allah, ka ɗauko naka ka mai da shi ibada. Abin da yake faruwa kenan. Ku tsaya ku kalle su da kyau. Duk inda aka ce su yi, akwai wanda Allah ya ce a yi, akwai kuma yadda Allah ya ce a yi. Ko dai a yi wanda ba Allah ne ya ce a yi ba, ko kuma a yi ba haka Allah ya ce a yi ba, ko a yi ba wanda manzon Allah ne ya ce a yi ba, ko a yi ba yadda manzon Allah ya ce a yi ba. To kai kafi Allah ne ko kafi manzon Allah hankali da lissafi da tunani? Duk inda aka buga a Ƙur'ani, aka bugo, aka bugo, aka buga, aka bugo, sai ka ji manzon Allah ya ce me? In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ni fa kar ku je ku kai ni ku baro, ba abin da nake bi face abin da aka mun wahayi. Shi fa kenan, shi fa manzon Allah shi da kanshi. To kai wahayi ake maka? Ba a maka wahayi, baka kuma bi manzon Allah ba. To saboda haka kada mutum ya zo duniya ya zo ya asarar zuwansa. Bin manzon Allah wajibi ne, koyi da manzon Allah dole ne a cikin ibada, in dai ibada za ka yi. In ko ba harkar ibada ba ce, harkar duniya ce, manzon Allah tun fil azal ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka fi kowa sanin yadda al'amuran duniyar ku suke, ku je can ku yi. In kuka ga al'amuran duniyar ku za ku ƙirƙiro jirgin sama zai rage muku wahalhalu, ku je ku yi. In kuka ga al'amuran duniyar ku za ku ƙirƙiro fanka saboda ta magance muku matsalar fifita da hannu, ku je ku yi. In kuka ga al'amuran duniyar ku za ku ƙirƙiro lasifika saboda ya magance matsalar sauti da kaiwa da nesa, ku je ku yi. Duk wani al'amari na duniya ba bid'a a cikin shi. In ka ji ana magana bid'a, an shigo al'amarin ibadar da ake sa rai Allah ya ba da lada. To ita kuma shari'ar Allah ce, sai a jira Allah ya faɗa ta hanyar annabinsa, a jira Allah ya koya ta hanyar annabinsa. Duk mutumin da ya sauka daga kan wannan tsarin ya cutar da kanshi, ya zo duniya kamar bai zo ba, tamkar zuwan kare da abokin ji dan ana ko. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu mai da hankali wajen muriri ta 'yan kwanakin nan namu, wanda kowa bai san me ya rage masa ba, wajen yin abin da Allah yake so. Sai ka ga in Allah ya karɓi guda ɗaya ya zama sanadin rahama, kaga ya zama sanadin Allah ya ji kanka. Amma fa ka'ida, man amila amalan laysa alaihi amruna, ba da wasa manzon Allah ya faɗi wannan maganar ba, wallahi ba wasa yake ba. Duk wanne ya aikata abin da ban koya mai ban manzon Allah, ba ni na koya mai ba, manzon Allah ya ce an mayan masa da kayansa, baya ba a so. Saboda haka muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya inganta rayuwarmu, ya albarkaci rayuwarmu da ta iyalanmu da ta zuri'anmu, ya yaye mana dukkan damuwoyinmu, ya yaye mana baƙin talauci da kafirci da munafunci. Allah ya raba mu da dukkan mamugunta da masu mugun tunani. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da hassada da ma'abotanta, ya kare mu da ƙyashi da ma'abotansa, ya kare mu da wulaƙanci da ma'abotansa. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙa ya inganta lafiyar mu, ya ba mu kyakkyawan tunani, ya tabbatar da mu akan musulunci da sunna, ya karɓi rayuwar mu akan musulunci da sunna, ya tashe mu akan musulunci da sunna, ya sa aljanna ta zanto ita ce makomar mu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta ma kakanninmu da sauran danginmu, ya kuma gafarta wa malumanmu, ya saka musu da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙa ya ji kan dukkan mamatanmu. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙa ya ba marasa lafiyanmu lafiya, ya inganta musu ita. Marasa jari Allah ya ba su, masu shi Allah ya yauƙaƙa musu. Muna roƙon Allah ya magance mana dukkan matsalolinmu. Wannan ƙasa tamu muna roƙon Allah ya shiga cikin lamarinta. Allah ka kawo mana mafita a cikin al'amuran ƙasarmu da suka dame game da abin da ya shafi zaɓe da za a yi. Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, kai ne mai ba da mulki. Muna roƙonka ka ba da mulkin wannan ƙasa ga wanda zai ji kanmu, waɗanda za su tausaya mana, waɗanda za su yi abin da ya dace. Dukkan waɗanda ba za su yi abin da ya dace ba, Allah ka nesanta su da kujerun da suke nema.
In ma suna kai, Allah ka sanja su da mafiya alkhairi. Ya Ubangiji, ka kare mutuncin malumanmu, ka kare mutuncin masu mutunci a cikin musulmai. Allah, ka kare mu daga dukkan kiyayya da kuma baƙin ciki da tashin hankali. Ya Allah, ka raba mu da farraka da rabuwar kai. Ya Ubangiji, muna roƙonka, rashin zaman lafiya da ake fama da shi, Allah ka kawo ƙarshensa. Allah ka magance matsalarsa. Allah ka shiryar da masu kawo tarnaƙi da tashin hankali a cikin wannan ƙasa. Allah, inna ba su shiga cikin wannan matsala ba, ka kare su. Inna kuma suka shiga, Allah ka fitar da su. Waɗanda suke hannunsu, Allah ka kuɓutar da su cikin aminci. Allah ka kare mana alfarmar dukiya. Allah ka kare mana alfarmar rayuka. Allah ka kare mana alfarmar hankulanmu. Allah ka kare mana alfarmar jinananmu. Allah ka kare mana alfarmar mutuncinmu. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka samu gama lafiya. Allah, muna roƙonka ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, muna roƙonka ka sa aljanna maɗaukakiya ta zama ita ce makomarmu. Fatiras samawati wal ard, anta waliyuna fid dunya wal akhirah, tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wa akhiru da'wana.